Zuwa session da an buɗe na tambayoyi kafin a tafi hutun gajeren lokaci, wanda insha Allah jiya malam ya ba da dama inda ma wani tambaya za a iya saka a platform, in an zo kuma sai a ba da amsan tambaya. So yanzu dai muna da tambaya ƙwara ɗaya da aka saka a platform. Insha Allah za mu karanta tambaya ɗin ma malam insha Allah. هل نبدأ؟ Na'am, ga tambayan kamar haka. Mai tambaya yake cewa: Assalamu alaikum ya Sheikh, su'ali huwa man awwal man adkhala fikr al-qur'aniyyin fi Nigeria, wa fi ayyi sana dakhala hadha al-fikr, wa man huwa za'imuhum al-hali? أسأل الله أن يزيدكم صحة وثباتا على السنة ونشرها. محمد مختار بن هارون.
Ga wani wanda an tura shi. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine session ɗinmu na tambayoyi kamar yadda aka faɗa. So waɗannan da aka rubuta za mu amsa su. In akwai wadda ba a rubuta ba wadda za a yi a within lokacin da muke da shi, za mu amsa insha Allah. Wannan tambayarsa ya rubuta da Larabci: waye wanda ya fara shigar da fikirar ƙur'aniyanci a Najeriya? A wace shekara ya shigar da wannan tunani, kuma wane ne shugabansu na yanzu? Jiya muna karatu na ce muku wani abu, na ce kun ga littafin bai magana akan 'yan Najeriya ba, haka ne? Yawwa, saboda haka wannan shine abin da ku za ku yi yanzu. Yaushe wannan ya shiga? Mu a nan abin da muka faɗa, yaushe aka ƙirƙiri wannan aƙida ɗin, waye ƙirƙire ta, kuma waye shugabansu na duniya a yanzu? Wannan duk mun faɗa muku ko? Amma a Najeriya, to wannan shine binciken da ko ɗaliban ilimi za ku yi. Akwai conference da za a yi a Kano a Bayero University, ina jin ko ƙarshen wannan watan ne ko ƙarshen July, akan as-sunna. To daga cikin mahawar ɗin za a yi magana akan wannan bid'ar a Najeriya. A yanzu ban san wane ne, ni ma na ɗan fara rubutu akan wannan ɗin, amma zan gaya muku mawdu'in rubutun nawa yana da shi abin da interactive session ɗinmu za mu magana a kai. Ni nawa topic ɗin da na tsara zan yi magana a kai shine ya ake engaging ɗinsu a Najeriya, yaya ake mu'amalantar 'yan ƙur'aniyanci a Najeriya, kuma waɗansu hanyoyi ne za a bi domin ƙara inganta yadda za a wato ainihin fuskance su. To ɗaya daga cikin yadda ake fuskantar su ɗin shine wannan. Ha? Na farko gashi ana rubuta littattafai na raddi a kansu. Na biyu gashi ana yin daura na karanta littattafai da suka shafi wannan ɗin. Na uku akwai wa'azuzzuka da ake yi na ƙasa, akwai muhadarat, na sannan akwai debate da ake yi da su har a social media ko? To ina so zan yi bincike, zan yi rubutu akan wannan ɗin. To a nan za a ɗan ambaci mai ya faru. Wanda ya fara bayyana aƙidar Tatsine a Najeriya shine Tatsine da Muhammadu Marwa bayyana, amma waye ya fara shigo da shi ban sani ba. Amma wanda ya fara bayyanawa kuma ya tara mabiya akan wannan aƙidar, duk wani abu ba Qur'ani ba sai ce Tatsine, Tatsine, Tatsine. Shi yasa aka sa masa wannan Tatsine, Muhammadu mai Tatsine. To shine wanda ya fara bayyana. Waye shugaban su na yanzu? Ba ƙungiya ɗaya bace. Qur'aniyun ɗin ƙungiyoyi daban-daban ne.
Kamar da mun gaya muku da muke faɗan tarihinsu ko, a rarraba suke, a rarraba suke. Za mu zo mu ji shuba su ta biyar da malam yayi bayani akai, da suke cewa bin sunna shi yake kawo rarrabuwan kan mutane. To da ai sai ya zanto su ɗin tun da ba ruwansu da sunna, sai mu gansu tsintsiya ko sai mu zama baro. Amma duk kowa daga cikinsu, in kaga ga mutum ɗaya ga almajiransa a gabansa ko, to sai sun saba ma juna. Ballantana generation na biyu na almajiran, ballantana na uku ɗin. So ba su da wani shugaba guda ɗaya wanda shine shugabansu a Najeriya gaba ɗaya. Akwai muhadarar da aka yi kwanaki a Kano akan Qur'aniyun a ƙasar Hausa. Ban samu takardun wannan ba, saboda haka kuma ban samu dama na saurara ba. A tana iya a wannan an samu wanda suka yi bayani akan yaushe aqidar ta shigo Najeriya. Almuhim, yanzu dai tana nan, kuma wajibinmu ne mu yaƙe ta, mu fatattake ta har ta koma inda ta fito ko ta mutu baki ɗai. So wannan daurar hanya ce guda ɗaya na yaƙatta. Saboda haka saƙonmu zuwa gare ku, kamar yadda na faɗa a jawabina na buɗewa da ni da Larabci, shine cewa amana ce muke baku yanzu. Kuma kun ɗauki yanzu tuta kenan na yaƙi da aƙidar ƙur'aniyanci a Najeriya. Mun gane ko? Yawa. Akwai waɗanda suke manya-manya ne na jagororinsu, manya-manya jagororinsu su ne waɗanda mun ta ishara zuwa gare su jiya ko? Akwai shi wannan na Kaduna, mai sunansa Mala Usman Ɗangungun. Shi tsarin ƙur'aniyancinsa daban ne shi ma da na waɗan. Shi yana sallah biyar, kuma ya ce Alƙur'ani. Akwai ɗan jarida da yake engaging ɗinsu ko, har lokacin da ya ce ya gaya masa inda aka samu sallar biyar da Ƙur'ani, ya ce zai gaya mishi, kuma daga baya sai ya sulale ya fita daga call ɗin. Can ba ya ce ya je yin sallah ne, ya je magariba da lisha. Sannan da ya dawo ya sake same shi, ya ce to ya faɗa mishi, ya ce abu ne mai sauƙi, kuma bai faɗu ba. Sannan akwai shi wannan na Katsinan da kowa ya sani, wanda shi ne yanzu fitinarsa ta fitowa fili, amma alhamdulillah shi ma yanzu abubuwan Allah ya fara kawo mana saukin shi ko. Na ga kamar ko a social media din ma, ni yanzu nakan yi kwana 2 3, duk lokacin da na buɗe social media ba na ganin shi. Kwanaki da can da ka buɗe Facebook ɗaya biyu za ka ga sunansa shi wane wane, Malam Yahaya Masussuka. Akwai wani a Kano wanda da yakan zo mana nan Lafiya, yana da masauki a Barista Sale, yana da masauki a Akurba. Shi yasa ma waɗannan ɗin suna da ɗan yawa a Akurba. Mun gane ko? Waɗannan suna daga cikin jagorori, da cewa a Kano ɗin ni na yi tambaya kamar ba sananne ba ne, ba shahararre ba ne a can ɗin. Amma waɗannan guda biyu su suka fi kowa shahara. Na'am, akwai wani Alkashinawi ko? To ya dace a yi bincike sai a san aƙidunsu yadda malam ya tattaro mana wannan, wanda na ce muku yana daga cikin littafin da malam ya amfana da shi sosai, shine wannan littafin wanda ya ƙoƙarin bibitansu da haɗuwa da su da ya interview da su da kuma samo littattafan da suka rubuta. Sannan yi wannan littafin nashi, gashi shafi 482, Alqur'aniyun wa shubuhatuhum hawla sunna. Sunansa Khadim Hussein Ilahi Bakhsh. Khadim Hussein Ilahi Bakhsh shi rubuta wannan littafin. To mu ma muna buƙatar a samu a yi wannan. Kwanaki Triple IT a Kano office sun yi ɗaya daga cikin seminars ɗinsu, akwai wanda ya rubutu akan afkar ɗin waɗannan ƙur'aniyun ɗin. Shi ma ina jin bai da ba maksudinsa shine bayanin tarihinsu ba, bai kawo da muna buƙatar Rubutu na ilimi dangane da tarihinsu. Saboda haka waɗannan su ne abin da zan iya faɗa dangane da wannan tambaya ɗin. Ya dace kowa a garin ku in akwai su a ɗan yi mana wani ɗan ƙaramin bincike. Saboda haka za mu ci gaba da discussion a group ɗinmu. Yanzu ina 'yan Lafiya suke? Akwai su a Lafiya? Waye shugabansu? Ba kuma sani ba, amma kun sa akwai su. Waye shugabansu? Sun rabu ko? Wanda ya fara kawo mana wannan aƙidar a Lafiya shine Kutufashiya. Kuma tun kafin ya rasu ma sun rabu, sun raba gari da waɗansu daga cikin mabiyansa ɗin. Suna yin nasu daban, suna yin nasu daban. Tun ana yin sallah sau biyu, an dawo ana yin sallah sau ɗaya, an zo ana yin ruku'in sujjada. A sallar kawai raka ɗaya ce kawai, in an je ruku'i kawai sai a wuce, sai a sujjada, shikenan an gama. Akwai da suka zuba zuwa sun same ni a gida, wannan tattauna da su ranar Juma'a, sun yi recording, ba su ba ni recording ɗin ba. Daga baya suka je suka yi ƙarya, suka ce na ce musu ni ma ban gama tantancewa ba, ina ƙara bincike. Makaryatan banza da wasu. Na'am.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Sai mai tambaya.
Okay, ai mun ce Lafiya kenan ko? Kun ga kuma kun ce ba su da shugaba, kusan shugabanta a Lafiya ba. Ha? To akwai yaran su shi Kutufashiya ɗin, wanda waɗansu su har yanzu ina suna cikin waɗannan abin da su Allah ya jarabce su ne, duk wata sabuwar aƙida in ta zo sai sun shiga ciki, da shi Kutufashiyan da mabiyansa, duk sabuwa sai sun shiga ciki. To ban san bayan Qur'aniyancin ko akwai ta sabuwa da sun zo sun koma ciki yanzu ba. Ha? Da suna da matattararsu a can, ga min sunan unguwa.
Tudun Mangoro.
A Tudun Mangoro. To ban san yanzu har yanzu suna wurin ko kuma sun canza sheka ba.
Yanzu suna ta rice mill ne.
Suna ta rice mill ko? Yawa.
Wani wasa ya kawai daga Kano, shi da muwansa dalilin nasa a kawo shi maganganun su Abu Hurairah a rubuce, wato a kawo wato ai akwai bakkuta, to a kawo shi ya gani zai koma.
To ka rubuta wannan, sai kai tambaya kai, sai mu bayar da amsa akan wannan. Akwai mutanen Kefi a nan? Akwai su a Kefi? Kuma waye shugaban su? Na'am? Akwai su ne ko ba su da shugaba? Shazaran mazaran suke. Sai kuma yin ina ne muke da su a nan? Akwai mutanen Kiyana a nan? Akwai su a Kiyana? Na'am? Babu su. Yawwa. A ku ji wani abu da ya dace ku sani. Akwai su a Wuse. Akwai su a Wuse. Dalilin su a Wuse, akwai mutumin da ya nemi sarautar Wuse, kuma shine sarkin yanzu. Sarkin Wuse ɗan Ƙur'aniyun ne. Tsohon soja wanda yi gwamna a A Zamfara.
Zamfara.
Ba ƙur'ani ne. Yaron Usman ɗan Gungun ne. Eh, ma'ana yaronsa a wannan aƙidar nake ne. Ha? Saboda haka ɗan ƙur'aniyun ne. Don haka ya yi tasiri ma waɗansu daga cikin yaran gidansa wanda suke bin wannan aƙida ɗin. To amma sa'ad da muka ci shine dukkan su babu wanda ya malami, sai dai kawai in ana hira su ce ga abin da suka abin nan. Amma da za ka ce musu su zauna ku kafa menene hujja, to sai dai su ce maka, su kawo maka kaset kawai su ce ka ji. Shi yasa abin bai yaɗu ba. Daga Taraba. Good. Kenan akwai su a Taraba kenan ko? To su waye shugaban su a Taraba din? To wannan yana da kyau mu san su, mu san hanyoyin da suke bi na yada da'awar su, don mu san inda za mu yi countering ɗinsu. To binciken da na ce na fara ɗin shine yadda ake yin countering ɗin da'awar su. Wanne ne ya dace a ci gaba, wanne ne kuma bai dace ba ya dace a gyara. Shine abin da nake so wata mai zuwan Allah ya kai mu na gama binciken, sai ni ma na je ne presenting a conference ɗin. In Allah ya ba ni dama zan yi haka, amma za ku taimaka min da data ta wannan abin nan ɗin, ni ma zan yi bincike na. Na'am.
Wannan da suke yi akwai su a wurin ba a
Ban ji ba?
Maiduguri.
Akwai sa Maiduguri?
Akwai su a
A Gwange.
Gwange.
Yes.
Angon Qur'ani kenan fa.
A wajen nan duk masu sai da gwanzo yawanci na mutum.
Eh, haka.
Masu ɗinki a kafaɗa, yawo da keke ɗinki a kafaɗa.
Eh, yadda ake gane su kenan.
Kuma wannan su wata hula ce guda ɗaya suke sa ta.
Eh, kun san asali daman shi ma Muhammadu Marwa din wanda ya fi tasiri a cikin su ai Gardawa ne. Eh, Gardawa da dama ba su yadda da wani littafi ba ba Qur'ani ba. Gardawa. Na'am.
Suka biya maka jana'iza a musu mutuwa, idan kai na kusa da su ne, za su ce muku kan da gobe suna da jana'iza, amma to shi da za su yi. Sai da ƙarfe ne.
Saboda kar su ga yadda suke sallar janaza. Jiya mun manta ba mu.
A tsaye suke rufe.
Eh, good. Mun manta ba mu faɗi saɓanin su wajen sallar janaza ba. Ku karanta, yana cikin wannan littafin ɗin. Yadda suke sallar janaza su shi ma ba yanayi guda ba ne, na kowa ya bambanta da na kowa. Saboda irin wannan son zuciya ne, ba an gina shi akan ilimi ba ne. Na'am. Alaihi salam. A Rukubi, eh, nan Doma. Su ma suna nan, suna wannan kawai. Eh, haka.
Amma za ka suna sallah tare. Sai su cikin jami'i da alwala. Suna tare da to sai da kuma
A in kun karanta littafin ko kaka saurare mu jiya, mun ce maka akwai ƙungiyar su wadda ai sallar su irin tamu ce. Komai suna yi, in ka tambaye su inda yake a Qur'ani ne, za su haɗa maka nan da can da shan, su ce maka haka ake, ko kuma su gaya maka irin abin da na Katsina yake faɗa. Shi ma na Katsina ai sallar da yake irin namu, ko sai su ce ai haka abin ya zo, haka musulmi suke tun zamanin Annabi, haka ake yi. Me suna wannan? Riwaya ce ai. Wannan shine at-tawatur al-amali din.
Tawatur.
Tawatur al-amali haka ya zo tun haka ake yi, ba saɓani ko? To haka din ai an gani ne ko? To abin da aka gani shine aka siffanta aka rubuta. Kuma yanzu kai baka yarda da na rubutun ba, ka yarda da wannan din. Haka aka yi. Al'ada kenan.
Na'am.
Ba ta gaba.
Sai wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, tambaya ta shine akan almaita, ta yadda aka an keɓanta asamak da aljarad akan halaccin cin su. To ya halaccin cin naman daji masu cutarwa, ta yadda sai an kashe su kafin a ci?
Yana nufin wanda suke farauta ko? To su akwai nassi su ma nasu, shi ma misali ne na as-sunna za'ida. Ha? Annabi alaihi salatu wasalam ya hana cin kullu dhi nabin min as-siba', duk dabbar da take farauta ba a cinta. Don shi take da wannan sunan shi fika ko mai? Duk dabbar da take da wannan mai farauta, to ba a cinta, haramun ne cinta. So shi nashi yana da hadisin, ai ba maita ne wannan din ba ko? Wanda aka yi togaciya kawai cikin abin da suke mutuwa da kansu shine wannan. Amma ka ce zaka je ka kashe dabba kuma ka ci, ka ci mushi. A yawa ba za a iya abin da su ba sai an kashe su. A'a, shikenan ba za ka ci su ba. Sai dai me kake nufi? Na'am. Alaikum salam. Kamar?
Kamar wanda ake farauta, misali kare, karen farauta ya je farauto dabba, a fahimta ta kamar tambayar.
Ok, yana maganan farauta ne kenan. Akwai dabbobi da ake farautan su a ci. Na farko dai, duk wanda yake da wannan abin da na faɗa ba a farautansa. In an farauto shi, an farauto haramun. Ba a cin shi. Ko za ka iya kama shi ta kowace hanya, ba za ka ci ba. Duk dabban da yake farauta ne ba za ka ci shi ba. Na biyu, akwai dabbobin da suna da girma da ba za ka iya kama su ba da kanka ko?
Saboda haka kake neman abin nan da ake cewa agaji na imma dabba wanda ke farauta, ko shi dabban da ke farauta shi ma baya cin shi. Ha, yanzu wani ya ba ganin kare ko ai ba a cin kare, to amma ana farauta da shi. Ko kuma abin nan ɗinka, kwarinka da bakanka, ko kuma ma bindiganka, wanda za ka iya farauto wani naman daji wanda za ka yi amfani da shi. Shi wannan ana yanka shi ai. Yankansa shine lokacin da za ka saki karen naka, ka yi bismillah. Eh? Idan ya kawo maka shi da rai, in ya zo za ka yanka ne ka ci, ba za ka bar shi ya mutu ka ci ba, a'a, za ka yanka shi ka ci. Idan wajen kama shi suka yi arangama ya kashe shi, daman kayi wannan bismillah, wannan kisan ita ce yanka. Shari'a ta ɗauke shi a matsayin yanka. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa idza arsalta kalbaka almuallam, makaran da faka koyar da shi, shine abin da Qur'ani ya ce mukallibina tu'allimunahunna mimma allamakumullah. Idan dabbar da ka karantar da ita ne, mai ma'anar karantarwa, in kai haka ta san kana nufin ka je ta je ta kama, ko kuma in ta kama ba za ta ci makanta ba, za ta kawo maka. Amma in ta kama za ta tsaya ta ci tukun ta kawo maka ragowar, to wannan ba ta karantu ba. In ta kama ta kashe ta ci, kai ba za ka ci ba. Abin da yake halal ne a farauto shi, in ta farauto maka amma ta ci, to ba za ka ci ba. Mun gane ko? Abin da ta farauto maka ta kawo maka shi da rai, za ka yanka shi ne ka ci, ba za ka bari in ya mutu. In ka bari ya mutu kana kallo, ba za ka ci ba, ya zama mushe. Sai ka bata ta ci in tana cin mushe kenan. Ai ba kowace dabba ce mai farauta ba take cin mushe ba. Kun gane ko? Yawa. So in wannan ake tambaya, babinsa daban. Babinsa daban, shi ma baya shiga cikin togaciya na almaita. Almaita ne ana maganan dabbar da ta mutu, matacciyar abu. Amma wanda kai ka je ka farauto, wannan a shari'ar musulunci ana kiransa said ne. Ana kiransa mene? Said. An farauto shi ne wajen farauta, an iya ba iya kama shi da rai ba, aka kashe shi. Wato kuma dole fa sai an yi bismillah. In ba a yi bismillah ba, in ya mutu ya mutu mushi. Na wannan duk karatun an same shi ne daga hadisi. Na'am. Wanda aka Qur'ani ba su yarda da shi ba. To ban sani ba su suna farautar ko ba sa yi. Akwai maganar farauta a Alqur'ani ko? Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma.
Na'am, sai wannan yake cewa assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ɗan Ƙur'ani zalla, wani shubuhohi suke yaɗawa game da ayoyin annasikh wal mansukh, kuma wani amsa ake ba su? Allah ya taimaka.
Ka taɓa jin wani ɗan Qur'ani da ya yarda da wani abu annasikh wal mansukh ne?
Ya su yarda da shi.
Ba sai sun yarda da nasikh wal mansukh kafin su kafa hujja da shi ba. Ai duk ba su yarda da wannan ba. Alqur'ani ya tabbatar da annasakh, amma har akwai waɗanda munharifai, waɗanda ba ma qur'aniyun ba, masu inkarin sunna ba, akwai su wanda ba su yarda da nasakh alqur'ani ba, ba su yarda ba. Waɗansu su ce a'a, an ɗauka daga yahudanci ne, waɗansu su ce a'a, sahabbai ne ba su gane ba. To da kaji mutum ya fara ce maka magabata ba su gane ba, ai ka san ya ɓata. Wanda suka rayu da Annabi alaihi salatu wassalam, aka yi musuluncin tare da su, a zo a ce wai ba su gane ba. A'a, akwai shubuhohinsu da yawa na Alqur'ani, amma wannan su ne wanda muka ambatan nan, su ne abin da suka fi abin nan. Amma da suna amfani da nasikh wal mansukh, sai dai idan kai kaji ka faɗa mana yanzu mu baka amsa akai. Muna son mu rakkaza a shubuhohin da suka fi muhimmanci domin ka bayar da amsa, ka san amsar su, kuma su ne waɗanda suka fi yaɗuwa, waɗanda kake rayuwa da su ma yawanci waɗannan ne. Na farkon shine da muka faɗa cewa Qur'ani ya bayanin komai.
Na biyu shine wannan cewa ya za mu yarda da hadisi alhali ba a rubuta shi ba sai daga baya. Akwai bincike da na fara muku da na tambayi su AI, na tambayi Claude. Shi ma Claude abin da yake faɗa, yadda za a yi, wai ya za mu yi mu ganar da mutane ko mu iqna'in su su yarda da hanya ta shifta a matsayin ingantaccen hanya na ɗaukar ilimi, ma'ana na riwayar baki. To shine abin da muka faɗa yanzu daga kusan daga ƙarshe ɗin nan. Kowane zamani, kowane lokaci suna da abin da suka fi. To riwaya da hadda ba tare da rubutu ba, ba zai gushe ba a matsayin hanya na kiyaye ilimi. So a ce ba wai ana buƙatar sai an gamsar da wani, ba gaskiya ba ne. Yanzu ku duba hanya guda ɗaya da su Ƙur'aniyun suka fi bi wajen yaɗa aƙidarsu na zamani muri a Najeriya, a social media ne. Haka ne ko ba haka ba? Ina ne Ƙur'ani ya ce musu yi amfani da social media wajen yaɗa aƙidar bin Ƙur'ani zalla? Ko shi ba harkar addini ba ne? Eh, ba harkar addini ba ne? In harkar addini ne, sun ce ba sa buƙatar ko ina ai sai abin nan. To mu dawo kamar yadda wani ke faɗa yanzu, ce Qur'ani an rubuta shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya zo a rubuce ne, shi yasa ba don haka ba sai da wannan littafi ba in ba shi ba ko. To su tsaya mana a littafin su ma aƙidun nasu, mai sa ba za su yi shi a rubuce ba, sun koma social media? Amma da ya fi sauƙin yaɗuwa, ko ya fi sauƙin yaɗuwa. To saboda haka akwai ɗaya daga cikin abin da ke sa a kiyaye abu shine a haddace shi, a haddatar. Kai ka haddace, matarka ta haddace, ɗanka ya haddace, wannan abin zai wanzu a gidanku ai, saboda duk wanda zai tashi kuma shine perfect da ba za a samu bambanci ba. Saboda in yaro ne ɗan ƙarami ya haddace da kurakurai, yana girma ana gyara masa, yana girma ana gyara masa. Sai dai in ba a damu ba. Yanzu akwai wani national anthem da ana yi a wata makaranta, shine wanda naga har yanzu ba a gyara ba. Yara ƙanana za su tashi da shi suna kurakurai, dan Qur'ani. Wa ya gane? An suna yi za su ce dan Qur'ani, kuma da Larabci ne. Akwai dan Qur'ani da Larabci.
Okay, ضوء نهاري.
Yawa, mama mama, mai yasa ba za ku gyara musu ba al-iman da sauransu?
ضوء نهاري.
Da'una har ya zama dan Qur'ani. To abin da nake faɗa shine ta wannan hanyar, hanya ce ingantacciya. So idan mutum zai yi inkarin hadisi saboda an ji ne, kamar yadda waɗansu suke cewa, suke ce hadisi jita-jita ne, abin da ba su sani ba, Qur'anin ma hanyar da ya zo kenan. Shi yasa ne muku magana ɗazu, shi ne hanyar da Allah ya zaɓa ya karantar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril ya zo da saboda kada ya manta, Allah ya kwantar da hankalinsa ya ce a ka bari mun ɗauki nauyi, ana gama karanta kana ji za mu yi maka bayaninsa. In bayaninsa kamar da Qur'ani suke faɗa cewa Qur'ani ne zai bayanin Qur'ani, don me zai ce masa summa alaina bayanahu? Ai ba zai ce masa ba. Kuma don me zai ce masa a wani wurin litubayyana linnas? Za a yi masa bayani kuma shi ya mutane bayani. A shi albayan daban, almubayyan din daban, bayanin daban, abinda ake bayanin sa daban. Na'am.
So, sai tambaya na ƙarshe da ya rage minti 5 ne. An gama session na tambayoyi, an shiga lokaci.
Mushe.
Na'am.
So sai ga gawan mutum kuma shi ne solution ɗin da so zai iya amfani da
Me yasa ka ce gawan mutum? Me yasa ka bayar da misalin gawan mutum?
Na duba wannan aya ɗin zama a kan da aya la ithma alayhi tunda alif da lam nan ya kasance kowane mai in dai abu ya kasance
Eh, abin da yasa na tambaye ka, shi mutum ɗin daman ya halatta a yanka shi a ci ne? Eh, sauran maitan da ake magana ai an same su ara ya halatta a yanka su a ci ai ko? Son za ka tambaya ai sai ka tambayi waɗannan abubuwan ne. Ga mutumin da yake cikin halin lalura, shi an halatta masa ya ci mushe, amma halin lalura ne, wannan nassi ne na Qur'ani ko? To shi yasa na ce to in dai saboda lalura kake so kai magana, shi wancan fa ana maganan maita na abin da daman
halas ne a cikin su.
Ana ci ne. Ana magana, hayar tana magana na abubuwan da ake cin su ne. Sai ta ce in ya mutu, abin da dama halalu ne a ci in ya mutu, shi ake magana kai. Duk abin da dama halalu ne a ci shi in ya mutu, to bai halatta a ci shi ba ko sai dai a yanayi na lalura da wannan ayar da sauran ayoyi suka yi magana akai. To amma dai tun da ka fahimci mutum bai halatta a ci shi ta kowace irin hanya, ta kowace irin hanya. Malamai suna suna saɓani idan har aka samu maita ɗin na mutum kuma kana wannan halin da Allah ya faɗa, shin ya halatta ka ci?
To in ya 10 minutes kenan za
Magana da ya farin jaya, bai halatta ka ci. Ba za ka ci mutum ba ko za ka mutu. Wallahu a'lam.
Na'am.
Na rashi.
Ni na wannan sun karin bayani kan lokacin muna tattauna da wata ƙwararru. Sai na bashi da wani abubuwan cewa an tun daga zamanin da bashi da wato a magana ta wani wasu abubuwa da a Ibn As da sauransu.
Na.
To aka mashi makamtar ya gani. In an aka mashi ya gani zai gani zai.
Okay. Wannan mutumin da yake ce a kawo mashi makhtutan ya gani, an kawo mashi makhtutan alqur'ani ne sannan ya yarda da alqur'ani? Sai ka ce masa to ya kawo makhtutan alqur'ani, in ba haka bai kafa shi da qur'ani. Shine ilzam, kamar masa da wannan shine amsarsa. In dai har sai ka ga makhtutar abu ne sannan zaka yi imani da shi, sannan zaka da cewa an rubuta, to ka kawo ka kafirce ma Qur'ani sai ka ga makhtutarsa tukunna. Na farko kenan. Na biyu, waɗannan littattafan da abin nan suka rubuta, kamar da muka faɗa, su ne aka rawaito da a tsarin ilimin hadisi ba a taƙaita kawai da rubutu. Ko malami ne ya rubuta littafi ko, to kuma zai zauna ya karantar da mutane littafin, sai zanto sun ɗauki abin ta hanyar guda biyu: ya karanta, ya rubuta, ya karantar. Haka kawai ba za ka zo ka ce littafi yanzu kamar da misali in ce ga littafin Professor Muhammad Sani Umar, sai an gaya min ta ina ka samu cewa Professor Sani Umar ne ya rubuta wannan. In ma na ji shi daga bakinsa ko na ji daga bakin ɗalibansa. To waɗannan suhuf ɗin da suka rubuta, an daɗe makhtutat ɗinsu yana hannun jikokinsu, abubuwa da yawa sun zo sun ɓata. To amma an rawaito su, an rubuta su a littattafai wanda su muke da su yanzu. Kuma littattafan da muke da su yanzu da daman su makhtutat ɗinsu yana nan, makhtutat ɗinsu da dama yana nan. Akwai wanda kuma sun ɓata. Abubuwa da yawa munana sun faru a tarihin musulunci ta yadda an ƙona littattafai da dama, waɗansu kuma an saka su a ruwa. Kuna da labarin abin da ya faru lokacin Tatar ai ko da Mughal ko?
Wadda Dijla da Furat duk sai da suka yi baki ta hanyar zuba littattafai na musulunci da waɗannan mutane suka yi suka ƙone su. Amma duk da haka Allah ya alƙawarin zai kare su mana da su, har waɗanda babu su ɗin da yake waɗansu sun ji su, sun rawaito su, sun rubuta a littattafansu, sai zanto an kiyaye mana su ta hanyar waɗansu littattafai ɗin. Yanzu da muka maganan sahifa Abdullahi ibn Amr da muka ce Izzuddin ibn Athir ya ce ya ƙunshi hadisai wajen 1000, ba mun ce wahiyya muwazza'atun ala al-masanid wal musannafat ba. Ana abin da an rubuta ma ana rawaito shi da sanadi. Yanzu Qur'anin ma da yawan su ba su sani ba, ba malami ne kawai zai zo zai zauna ya karanta maka Qur'ani ba ka yadda Qur'ani. Yanzu Qur'anin da yayi abin nan, wani ne ya malamin ya gaya mashi ga inda ya gani, ko yana mashi makhtutar da ya gani, shi ma ga makhtutar da ya gani har zuwa sama. To amma alqur'ani ma da ake rawaito shi bitawatir ko kuma muna da sanadin sa ai. Ana da sani. Shi yasa ake bayar da ijaza na karatun alqur'ani. Akwai masu ijaza, ni ma ina da ijaza na karatun alqur'ani wadda malami na Sheikh Ihsan ibn Ma'mun al-Juwayjati daga malaminsa Abul Hasan al-Kurdi. Wata rana zan karanta muku daga farko zuwa ƙarshe da ka har izuwa Allah madaukakin sarki. Kuma tsakaninmu da Annabi alaihi salatu wasalam mutane 22. Shi ma akwai shi. Yanzu in nashi yanzu ka ce baka yarda da nashi Qur'anin ba, waye koya mishi? In ya ce malamin shi, malamin shi waye koya mishi? Ya gaya maka sunan malamin, kuma a duba an abin in dai za a bi wannan, kaga ba za ka ce Qur'anin shi ƙarya ne, kuma ba zai iya baka amsa ba. Saboda haka a taƙaice shine wannan. Na farko, in sai an ga makhtutan abu ne ake yadda da shi, to ya kawo makhtutan Qur'ani shi ma. Na biyu, makhtutan waɗancan su ne aka rawaito su a waɗansu littattafai waɗanda waɗannan su ne littattafan da suka same mu. Inda suna karanta hadisan a gaban malamai, zaka ga in ana karanta hadisi, in an zo da yarwa ne, Amr ibn al-As, in zo riwayar mai sunan wannan Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi, in ka gama sai a ce maka wahiya riwaya, mana nuskha ce, ko a ce wahiya nuskha, wato asalinta nuskha ce an rawaito. Saboda haka akwai su, in bai sani ba, bai sani ba. Abu na ƙarshe da na so dama in faɗa, na ɗauka zai ce maka ƙarya ne rubutun ko? To ina shi da ya ce ba a rubuta ba, ina ya samu ce ba a rubuta ba? Shi ne abin da malam ya a nan na ce malam ya yi musu bom, sun ɗauka daga wajen Yahudu da Nasara ne, su suka fara ƙirƙiran wannan cewa ba a rubuta ba a zamanin Annabi. Mu a littattafan malamanmu sun ce an rubuta kuma ta hanyar ingatattu. So shi da yanzu zai ce ba a rubuta ba, sai a ce masa to ina ka samu cewa ba a rubuta ba? Duk wanda ya ce ya gaya masa, to wannan ɗin sai ya fito da inda aka faɗi haka a Ƙur'ani, tunda magana ce ta addini ko? Shi kuma bai ɗaukan maganar addini sai a ina? Sai a Ƙur'ani. Zai iya kawo? To wannan su ne amsar da zaka ba su, wallahu a'lam. Wa alaikum assalam. Na'am, malam. Ok, na farko dai mun ce ƙungiya a matsayin ƙungiya wadda suka fara fito da aƙidar ƙin wani abu na sunna, ba mun ce su ƙur'aniyun ba ne. Wanda suka fara inkarin wani abu na sunna, su bayyana ba su yarda da abu kaza ba na sunna, su ne Khawarij da ghulatu Shi'a. Muka ce ghulatu Shi'a su ne extremist, A cikin 'yan Shi'a ai ƙungiyoyi ne da dama, kowanne daga cikin waɗannan ƙungiyoyi ne da dama. So mun bayar da misalan abubuwan da Khawarij suka fara inkari na sunna. Ba duka sunna suka yi inkari ba, waɗannan ne ba su yarda da su ba. Gulatu Shi'a suna da abubuwa da dama da ba su yarda da su ba, dan ba muna magana akan firaq ɗin ba ne, shi yasa ba mu ambace su ba. Na farko tukun, 'yan Shi'a al-Imamiyya al-Ithna Ashariya, duk wani hadisi da ya zo ba daga mutanen da suka yarda da su cikin sahabai ba su yarda da hadisin. Wannan hadisan da muke karanta, Bukhari da Muslim da wane ne, littattafan nan namu gaba ɗaya na hadisi ba su yarda da su ba. Suna da nasu littattafan guda huɗu wadda suka yarda da su, a nan ne suke ɗaukan hadisai. So maksudin maganan ma'aurin shine cewa waɗanda suka fara dasa aƙidar ƙin sunna, ƙin bin sunna, su ne waɗannan a cikin ƙungiyoyi batattu da musulunci masu jingina kansu zuwa ga musulunci, su ne waɗannan ƙungiyoyin guda biyu, Khawarij da kuma Gulatu Ashiya. Sannan bambanci tsakanin Alƙur'aniyun da Shi'a, a wannan bambancin a fili yake mana. Ai babu ma abin da ke haɗa su in ban da wannan inkarin sunna. Akwai sunnar da 'yan Shi'a suke inkari suna da yawa, shine duk sunnar da ke hannunmu. Amma sunnar da ke hannunsu su ai ba sa inkarin sa. Amma su 'yan Qur'aniyun fa sunnar gaba ɗaya ba su yarda da shi ba. Ko ban san menene a aikace wanda ke haɗa tsakanin 'yan Shi'a da 'yan Qur'aniyun ba. Da kika ce akwai wahala wajen bambance su, babu wahala, babu wani abin da ke haɗa su. 'Yan Ƙur'aniyun ba sa taƙiya, 'yan Shi'a ne suke taƙiya. Ɗan Ƙur'anin baya taƙiya, sai dai in yana jin kunyanki ko ba zai iya baki amsan tambayar da yake ganin zaki mishi ba, to ba zai yi sallah a gaban ki ba. Amma ba zai yaudare ki ya ce a yana yayi wani abu wanda bai yarda da shi ba dan ke ki ɗauka kuna tare da shi ba. A Shi'a ce suke da aqidar taqiya, amma Qur'aniyun duk abin da na karanta ban taɓa jin cewa suna da aqidar taqiya ba. Su fitowa suke fili, kamar da Khawarij ba su da taqiya, haka ma 'yan Qur'aniyun ba sa taqiya a iya sani na, sai dai in kin san waɗansu wanda suke yin haka. Yanzu ga wani ya faɗa mana cewa ko wanda mutane ɗan Maiduguri wanda an musu rasuwa kuna mutunci da su, za su gaya maka an maka rasuwa, an musu rasuwa, amma za su ce maka ƙarfe 7, kuma za su gama aikinsu ƙarfe 6. Na? A'a, ba taƙiya ba ce. Idan ba sa jin kunyanka za su yi a gaban ka ai. Wannan ba shi taƙiya ba. Taƙiya ta Shi'a aqida ce ta addini. Aqida ce ta addini wadda ake yi ma wanda ya saba maka, wanda ba kwa tare da shi. Za ka nuna masa daidai wa da kuke, kuma za ka yi irin abin da yake yi na addini. Amma wannan yana ko ke ma yanzu akwai abubuwan da ai kina yi, amma a gaban wani ba za ki yi ba, kina jin kunya. Ya zama taqiya kenan? Awa. So wannan aqida ce, amma su a tsarin abin nan ɗinsu, ba na iya tuna cewa abin da ni na karanta ne cewa suna taqiya. In mutum ya san za a cutar da shi in yayi wani abu a gaban waɗansu, ko wane ne, in yana da hankali ai ba zai yi ba. Wannan taƙiyar kuma ita musulunci ya da ita ai, shine illa an tattaqu minhum tuqa. Wannan akwai shi, amma a matsayinsa na jigo da ɓangare na aƙida wanda bai yi ba a shi an shi fa shine tis'atu a'sharid ɗin. In karaba addini guda na guda 10, to 9 bisa 10 taqiya ne in ji su. Wannan ita ce taqiya a cikin abin nan. So saboda haka ba za a jingina ma wanda yake da yakan ɓoye wani abinsa don tsoron tozartarwa ko kuma don Yana ganin yana da jin kunyan wani, ko ba zai iya gara hujja da hujja ba, sai yayi wanda da zai ga dan uwan shi su biyu ko kina nan za su zo su yi ko a gaban ki. Wannan ba mai taqiya ba ne. So babu mahada tsakanin su. Wallahu a'lam. Na'am. Na Allahu ba'ala. 48. Na'am. Haka. Ai ban faɗa ba, na ce maka ya faɗa a ƙarƙashin faɗin Allah. Okay, na ma faɗa ai. Faɗin Allah madaukin sarki, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, cewa gashi nan Allah ya tsananta cewa kafin ka zanta mummunai sai ka yi waɗannan abubuwa guda biyar. Na'am? Na'am? A Fathul Qadir, a cikin a ƙarƙashin wannan ayar, ku duba za ku gani. Ban nakalto nassin ba, kuma na daɗe da karanta shi, so na manta da nassin maganar nasa. Na'am. An ci lokacin ko? Good. 12 saura minti 3 ne. So wanda zai ɗan miƙe kafansa, bayan minti 3 za mu dawo mu ci gaba da karatu. Sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.